Yawwa. A danna subscribe kuma sannan a danna ƙararrawa. Kai.
Yawa baby na, wannan ƙanin nawa da na gaya maka ya samu matsala da wani batun waya, ya sha wuya a hannun 'yan SARS.
Okay.
Yawa, to shine jiya jiyan nan ya fito, dama na ce ko zan kira shi kuɗin gaisa.
A haba. Ai da kin bar shi ya huta ko?
Baby, ai gwanda ka fara sanin mutanen gidanmu ko?
Ba wani abu, to shikenan. Ba damuwa. Ni amma wannan yarinya ni ko da take min kama ne. Tana min kama da ni waye ne na sani mai irin kamata kuwa. Da ke kasa duniya da dama. Eh, it doesn't matter.
Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya.
Ya sana'a?
Alhamdulillah. Amma wannan ƙaninki ne?
Ƙanina ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Ba kama ba.
Shi ɗin? Kuna da wajen mai fitsari?
Ya akwai ban ɗaki, ga ban ɗaki.
Ni na san akwai wanda na taɓa gani mai kama da yarinyar nan. Ka ce ɗan gidan ne yaron nan kenan.
Lafiya yayi, me ke faruwa haka?
Ina wanda kuke zaune da shi a nan gurin?
Saurayina ne ya shiga ban ɗaki.
Shi ne fa taburus wanda ya sayo yaron nan wayan nan fa. Aka yi ta kiransa a waya ki ɗauka. Shi ya karar da yaron nan ga duk gaba ɗaya da ya karar da yaron nan. Yana ban ɗaki kika ce ko?
Yana ciki.
Bari muna nan da shi sai ya fito, wallahi yau sai mun ji ya aka yi.
Wallahi ko kwana za mu yi mana ƙofar nan
Sai mun lahanta yaron nan wallahi.